Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da madan.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku. Sunana Fatima. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun kawo muku tattaunawa da masana aikin haji. Daga ƙarshe mun amsa wasu daga cikin tambayoyi akan matsalolin aikin haji a shirinmu na fatawa. A wannan satin za mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a, a saurare mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na malamai inda muke tattaunawa tare da malamanmu magada annabawa akan al'amura da suka shafi aikin hajji. A yau insha Allah muna tare da babban malaminmu Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu aikin hajji, sannan da ya bar duniya ya bar mana ku magadansa. Za mu so mu fara ji, shin me waɗanne hikimomi ne suke tattare da aikin hajji ga ɗaiɗaikun jama'a ga kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa atharahum bi ihsanin ila yawmiddin. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar wannan haɗuwa. Na biyu kuma, a matsayinku na hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, ina muku godiya akan wannan kyakkyawan zato da kuma wannan ziyara da ba da damar mu tattauna akan abin da yake addininmu ne, kuma Allah ya sa ya zama sababin amfanar jama'a.
Amin.
Kamar yadda ka ambata, aikin haji ibada ce kuma umarni ne daga Allah cewa a yi aikin haji, bal rukuni ne ma daga cikin rukunan addinin musulunci. To lalle ko yana tattare da hikimomi. Hikima, in an ce hikima, abin da ake nufi shine abin da a dalilinsa Allah ya yi wani abu ko ya yi umarni. Ayyukan Allah, kamar da malaman aƙida ne suke wannan zancen, ayyukan Allah ma'alula ne, ma'ana suna da bayanin illa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana gaya mana abubuwa da yawa da ya ce a yi ko shi ya aikata, sai ya faɗi don kaza. Wannan kuma dama daga nan ne ake ɗauko hikima. Kamar shi dangane da aikin haji da ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa adhdhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Sai ya ce me? Liyashhadu. Wannan lamun tana nuna ta'alili. Shi ake nufi da ta'alili. Ta'alili shine bayanin sababin, don su shaidi, don kaza, don kaza. Allah subhanahu ta'ala ba wani ne yake matsa masa ya wani abu ba, amma shine sarki, Shine mai iko, shine mamallakin komai. Amma duk da haka yana yin wani abu saboda dalilin wani abu, don ya ilmantar, don ya horar da mu, don ya ɗora mu akan hanya. Don haka dai aikin haji yana da hikimomi, yana da maƙasid, manufofin da domin sa ake. Kuma in an kalle su ta ɓangaren mutum a matsayinsa na shi kaɗai, akwai hikimomi da suke tattare da aikin haji a kansa. Al'umma kuma gaba ɗaya ita ma an kalle ta a matsayinta na al'umma, akwai hikimomin aikin haji da suke tattare da aikin haji a kan al'umma. Wannan ina ji ita ce tambayar.
Ita ce tambayar.
Yawwa. To a matsayin mutum na farko, a matsayinsa na musulmi, mumini, kuma mai aikin haji. Aikin haji an instituting ɗinsa, an ɗora shi a matsayin shari'a a kan bawa. Na farko, li iqamati tauhid, saboda tabbatar da tauhidi. Tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, a kaɗaita Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa wajen bauta. Dan a umarnin da Allah ya baiwa Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani a Suratul Hajji, ina jin aya ta 26, yana cewa: "Wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti," sai ce me? "Alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud." Yayin da Allah maɗauki ya tattara wa Annabi Ibrahim, ya zaɓar masa mahallin ginin ɗakin Ka'aba, aka ware masa ga inda za a yi ɗakin Ka'aba. Farkon umarni, "Alla tushrik bi shay'an." Annabi Ibrahim shine shugaban Hanifiya. Alhanifiya shine addinin da yake miƙaƙƙe wanda babu karkata a cikinsa. Kuma shine annabin da aka umarci namu manzan sallallahu alaihi wasallama ya koyi da shi. "Thumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim." Kaga wannan dalili ne na cewa Annabi Ibrahim gashi shine shugaba a Hanifiya, amma sai da aka ce masa "Alla tushrik bi shay'a." Kaga ashe kenan lalle aikin haji yana da alaƙa da maganar tauhidi. Yana da alaƙa kuma da maganar da'a da sallamawa da miƙa wuya ba tare da binciken dalili ba. In ka lura da ayyukan ibada sauran, za ka ga babu wanda ya samu tagomashin bayani daki-daki na yadda ake yin sa a Ƙur'ani irin aikin haji.
Haka, haka.
Malamai sun ce akwai hikima, me dalili? Za ka ga sallah, Allah maɗauki ce wa aqimu sala wa atu zaka, sai bar mu da manzon Allah sama ya bayani. Ko ba haka ba?
Sosai.
Shi zai bayanin ga yadda za a yi sallah, detail na yadda za ka yi sallah yanzu ba ka same su a Ƙur'ani ba irin yadda za ka same su a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aikin haji fa, mafi yawan maganarsa da yawa akwai ta a cikin Alƙur'ani. Dalili, da ana yin sa a jahiliya. To saboda a tsabtace shi daga sura ta jahiliya, a dawo da shi sura ta imani, ta taƙawa, ta karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi wannan bayanin detail din a cikin Alƙur'ani. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wannan kuma duk yana cikin abubuwan da da su jahiliya suke a aikin haji. Ba sa, wuri ne na musu da alfahari da nuna matsayi, taro ne da kowa zai nuna waye shi. To amma duk sai aka zo aka ajiye wannan, aka dawo da mu akan matsayi guda ɗaya. ‘Yan uwa ne mu, kamar yadda za mu gani a cikin jawaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Hajjatul Wada, abin da ya dawo da mutane a kai daidaito, wanda kuma wannan yana daga cikin hikimar da ta shafi al'umma. Yau, amma zan zo kanta. Amma abin da ya shafi shi ɗan adam, na farko dai kaga maganar tauhidi, maganar kuma wannan inƙiyadi, mutum ya saba da, in ya saba girmama wurare irin waɗannan sha'airullah, ɗawafi, sa'ayi, da kuma abin da ya shafi tsayuwar Arfa, Mina da sauransu, jin girmansu zai sa kuma mutum ya ji girman duk umarnin da Allah ya bashi. Sai ya zama ba wani bincike, daga an ce ya kai mumini tashi ka aikata abu kaza, kawai sai mutum ya aikata. Don haka kenan ashe akwai tarbiyya a cikin aikin haji ga individual, ya zama cewa yana ɗaukar umarni ne daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce sai ya je, ba tare da ya bincike, ya Allah, me yasa ka ce in kaza? Ya manzon Allah, me yasa ka ce in kaza? Duk babu wannan. Kawai an ce kai, to sai kai. Yanzu misali, in ka lura da A sallah muna ruku'u, muna sujada, wanda zahirinsu suna nuna dama ƙasƙantar da kai, ko suna nuna khushu'i, wanda su ibada ce maqsuda dama fi zatiha. Amma yanzu ka tambayi har wanda ya haji, me yasa kake yawo daga Safa zuwa Marwa, daga Marwa ka koma Safa, ka yi sau bakwai, ba ka yi sau takwas ba, ba ka yi sau 15 ba? Me yasa ka tsaya a wannan ɗaya, ka je ka dawo ɗaya, ka koma biyu, ka koma uku, haka? Kuma me yasa kake zagaye guda bakwai? Me yasa kake anti-clockwise ba clockwise ba? Ba mai maka wannan bayani, saboda a nuna maka Musulunci tarbiyya ce ta ka ɗauki ibada a matsayinta na ibada, ko ka san hikimar ko baka sani ba. Malamai a usulul fiqh suna kasa ibada kashi biyu. Akwai ibada da ake cewa ma'qulatul ma'ana, akwai kuma ibada ghairu ma'qulatul ma'ana. Ibada ma'qulatul ma'ana ita ce ibadar da kai kanka ko ba a bayyana maka ba ka san sirrinta. Idan mutum ya je banɗaki ya tsuguna, yana buƙatar ya amfani da ruwa. Wannan ko ka gaya wa mutum hikimar ko ba gaya maka, wannan a bayyane take. To wannan ita ce ma'qulatul ma'ana. Ma'qulatul ma'ana. To amma akwai ibadar da kai kanka baka san me yasa aka ce kai ba. Ko da ka karanta tarihi, yanzu aka ce ana yin tawafi ko tsakanin Safa da Marwa ne saboda Sara, abin nan, Hajar, lokacin da tana neman ruwa ga Annabi Ismail da sauransu, ko ba haka ba? An haɗa mu da wannan a tarihi. Yawwa, amma wannan ko ba shi, yanzu kowa ya san ai ba neman ruwa muke ba. Ko zirga-zirgar da muke yi. Don haka wannan ibada ce ghair ma'qulatul ma'ana. Ba mu san dalilin da yasa muke ba, haka Allah yake so mu yi. To kuma mutum ya rayu a matsayinsa na musulmi ya saba da cewa duk abin da aka ce yayi, yayi ba tare da ya tambayi dalili ba. To wannan shine dama haka ake son musulmi, tarbiyyarsa kenan. Ko ka san sirrin ko baka san sirrin ba, je ka aiki. Don haka yana ga cikin maƙasudi a aikin haji, bayan tauhidi, a koya mana inƙiyadi da miƙawa zuwa ga Allah. Sannan daga cikin hikimomin haji ga mutum a matsayinsa na individual ko mai haji, akwai ƙara alaƙa da Allah, ƙara kyautata alaƙa da Allah, domin abubuwan ayyukan haji in mun lura da su gaba ɗayansu, kowanne akwai darasi a cikinsu. Shi yasa malamai, babu ibadar da ta samu gatan rubuce-rubuce a duniya irin aikin haji. Na farko, ba rana ɗaya ake yin sa ba, kwanaki ne ake yi, kuma a kowanne akwai darasi. Kuma Allah Maɗaukaki sai ya sanya manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan abun na aikin haji ya yi mana shi a aikace. A aikace ya aikata, kuma aka ɗauki waɗannan darussa, la'alla zai zo mana cikin bayanin da za mu tattauna. To wannan ya sa yana daga cikin hanyoyi na ƙara kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Na huɗu, hanya ce kuma ta samun gafara. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya yi aikin haji kuma aikin hajin ya zama ya kuɓuta daga fasikanci, daga kwarkwasa, daga duk abin da yake saɓan Allah ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai mai da shi kamar yadda uwarsa ta haife shi. Ma'ana, kama ja'a bila dhanbin hakaza ya'udu ila Allah bila dhanb. Yadda ya zo ba tare da zunubi ba, haka zai koma zuwa ga Allah ba tare da zunubi. Komawa kuma ba ana nufin mutuwa ba, dawowa daga aikin haji sai Allah ya ɗauke masa. Daga cikin ayyukan da suka samu wannan tagomashi ba wanda ya kai aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk mutumin da ya yi aikin haji, in dai ya kuɓuta, ya cika sharuɗansa, kuma ya kuɓuta daga duk abubuwan da aka haramta, to zai dawo a irin wannan matsayin. Kako wannan wani abu ne da wajibi mutum ya fatan ina ma ya same shi. Yasa Allah maɗauki kuma ya haɗa zukatan musulmi da kwaɗayin haji. Zai wahala ka samu musulmi ya ce maka shi baya so ya haji. Zai wahala. Yau, under normal circumstances zaka samu musulmi yana kwaɗayin kullum, ko bai taɓa zuwa ba zai ce maka, "Allah ya kai mu ranar da za mu zo mu ma dai wannan wuri mu je shi." Haka kawai zaka ji mutum yana faɗin wannan. Kuma Allah maɗauki ya sanya Af'idatun nasi tahwi ilai. Shine dama zukatan duk al'umma tana tattara, tana karkata zuwa ga wannan wuri, kowa ya samu ya je wannan abu. Wannan kuma wata alaƙa ce da ita ma take samuwa tsakanin bawa da ubangijinsa.
To, ga malam ya tattaro bayani, ga kuma
Ba dai lokacin har ya ƙare ba.
Ga kuma lokaci.
To, ko abu ɗaya mu ambata dangane da abin da ya shafi matsayin al'umma, hikimar hajji dangane da al'umma.
To, ko kuma ina ganin bari mu bari wannan sai a yi abin nan.
To, a yi wani Babu dama.
tattaunawa daga Ta gaba insha
Ba matsala, ba matsala, ba damuwa insha Allah.
To jama'a, nan za mu dakata a wannan tattaunawa ko darasin da muke ji daga babban malamin mu a Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu. Sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba za mu ɗora. A madadin shi Dakta, ni Ishaq Ibrahim Ja'e ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan zaure na Taskar Labaran Hajji, a inda za mu tattauna da jami'ai da ma'aikata da suka daɗe suna wannan aiki na hajji. A cikin aikin hanan na hajji akwai labarurruka da dama da waɗannan jami'ai sukan haɗu da su, wasu na ban dariya, wasu na masu ban al'ajabi, wasu kuma na ban takaici. Amma a cikin kowane daga cikinsu akwai darussa. Tare da ni yau akwai manyan jami'ai guda biyu wanda suka shafe fiye da shekaru 20 a cikin wannan aiki na hajji. A tare da mu yau akwai Dr. Shehu Usman Muhammad Makarfi, wanda jami'i ne da ya shafe fiye da shekaru 20 a wannan harka na aikin hajji. Dakta, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka zalika akwai Professor Ismaila Shehu, wanda shi ma haka zalika ya daɗe fannin jarida, sannan kuma ya yi fiye da shekaru 20 a wannan aikin na hajji. Prof, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu fara da Professor Ismaila Shehu. A cikin ayyukanku na aikin hajji da kuma cuɗanya da aka yi na jami'ai, na san akwai abubuwa da dama da kuka haɗu da su. Akwai labaruka dama da za mu samu daga wajenku. Mun san cewa aikin hajji akan fara bayan mutum ya biya kuɗi, akan fara da maganan bita da sauransu. Akwai wani labari musamman da za ka iya tuna mana koko da za ka iya gaya mana game da harkan bita wanda za ka iya tunawa ya baka dariya ko abun al'ajabi a ciki?
To, assalamu alaikum. A karo na biyu, kamar yadda ka faɗa, matakai da maniyyaci kan shiga ya fita ya tsallaka ya wuce kafin ya ji shi a ƙasa mai tsarki, kamar da hukumomi suka sassanya, musamman ta jihar Kaduna, wanda ita ce ainihin wanda na fi gogewa zan iya cewa da sanin yadda ake aikin hidima a bisa jagoranci na tarayya ɗin. Wato akwai tantance alhaji. Tantance alhaji wata shekaru can hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna, musamman zan iya tuna a ƙarƙashin Barista Abdullahi Muhammad Mukhtar, an ɗauki matakai na gaske na ganin cewa an tantance alhazai ta hanyar yi musu bita da ganawa da su, a ji wani irin shiri suka yi bayan aje kuɗi kawai, don a taimake su su yi aikin da zai ce musu, zai nuna ko kuma su kansu za su gamsu cewa abin suka kashe na kuɗin su suka yi sun yi aiki ya zama musu fa'ida. To akwai wannan tsari na tantancewa. To ba wai tsarin ba ne zai magana, a'a, wasu kamar yadda ka faɗa, wasu abubuwa wanda kila masu aiki da wannan shawara ko kuma wannan mataki na tantancewa za su yi nazari a kai. Abu ne, labari ne ɗan kaɗan mai ban al'ajabi da kuma sa tunani. Zan iya tunawa musamman tsarin da ake yi lokacin da za a tantance alhaji, wanda ni zan iya kiran kaina ganau. Da kuma zan yi misali da yake alhazan asali, alhazan gaske, alhazan yau da na gobe, wato 'yan uwan Fulani, su suka fi hallara, su suka fi zama wato yawa-yawan ainihin masu zuwa aikin haji da wurinsu.
Professor ya taɓo mu yau.
To, ni da amma da haka zan yi kara ai. Yasa ce 'yan uwan mu Fulani ai ko. To zan iya tuna wani Labarin wani Bafulatani, dattijo haka dai, kuma matsakaicin shekaru. Dan a lokacin na jihar Kaduna, idan baka fita ba a tantance ka, baka ansa tambayoyin da aka yi maka ba, akan samu yanayin da za a ce ka dakata sai ba ka je kai karatu, ka san abin da za ka je kai, dan kada a je a kashe kuɗi a banza, a yi wahala da kai a banza. To daga dattijon nan ya zo, to tsarin zaman a wajen tantancewa, wato tsari da aka yi shi mai haiban gaske, wanda zai iya, ba wai alhaji da ya fito daga ruga ko kuma jeji ba, ɗan birni ma sai da gaske tsayawa a gaban wannan panel ko kuma masu yin wannan tantancewa. Alhaji kan Sheikh Zubairu Sirajo shine shugaban wannan zama.
Allahu akbar.
To sannan akwai jami'an 'yan sanda, ba wai jami'an ɗan sanda kawai haka ba, a'a, da uniform ɗin ɗan sanda da aninai rambatsau a jiki.
Masha Allah.
Akwai jami'in custom da aninai rambatsau, da na immigration da aninai rambatsau, da sauran wasu jigajigan mutane masu haiba algasu, kuma sun yi da'ira a sa mutum a tsakiya.
Okay.
Ka zauna ana tambaya kana ba da amsa, mai ɗaukan maki na nan, mu a matsayin mu na 'yan jarida ne, kuma ga kyamara tana ɗauka kar makallahu.
Bugu da ƙari dai.
Bugu da ƙari. To alga su Allah, ko kwamishina ne ya zo aka yi wannan, in ba ya saba da ganin idon jama'a ba, ga aikin cewa Bafulatin nan ya zauna. Da ya zauna aka ce Sheikh Zubair ce, ya ce fillo ce ranka shi daɗe, ce ba mu rukunan haji nawa ne? Sai ce ranka shi daɗe, ka gaya mana rukunan haji nawa ne? Ya dubi nan, ya dubi can, ga ɗan sanda kafa mashi ido, ɗan wanda ya zura mashi ido, da kai ake magana, ka ji ko? Wani jami'in mai uniform ya kayan sarki ce mai kiran ka daɗe, eh, kayan za firgita. To a ciki akwai Bafulatani.
Allah sarki.
Na ɗan sandan ciki ne, amma shi bai sa uniform ba. Shi ke ce, ya ce ba ka ji tambayan da ake maka wani? Ya ce wallahi ranka shi daɗe, kafin in shigo na san su, an san na san ta kafin in zo. Ki to faɗa. Shi wallahi idon dunan ku ne suka yi min kwarjini.
Allah sarki.
To bi ma'ana Ya gigice yi min aka ce wallahi idon ku ne ya min kwarjini.
Allah sarki.
A to sai ci a faɗin dattijo ya fahimci lalle akwai firgici a tare da dattijo, sai kenan sai aka ɗan rahantar da yanayin.
Na'am.
Aka yi mishi ba'a, aka yi mishi wane ne, aka saki jiki, aka dara, aka har da ma dabino a gaban chairman, aka ce zo ka taɓa dabino gashi. Ya ci, sai Bafulatin da ya saki jiki, ya saki jiki, yana dariya. Ke to tambaya, wallahi abin mamaki, da ya warware, ba tambayar da aka yi bai amsa ba.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Wato wannan
To kaji labarin. To yanzu sai darasi. Na bar mashehi kuma sai ya
Wato shi
Ko kuma abu da kaji labarin nan.
Shi dakta na san yana da labaran nan da yawa, amma dai bari mu ji, dakta, wane darasi kila za mu iya ɗauka ɗaya ko biyu daga cikin wannan?
Akwai darussa da yawa daga cikin da za mu koya daga cikin wannan labari, kuma ina fatan masu kallo da saurare kar su ɗauke shi a labari kawai na ayi dariya, amma a kalli abin da ke fitowa daga cikinsa, kuma da yadda zamani ya canza, da kuma abin da ya kamata a yi a sake rage wannan kaifin tsoro da mutane suke shiga da shi wajen tantancewa. Abu na farko shine mutumin da ke bai saba wato a sa shi a tsakiya a ce za a gwada shi ba, tun daga can an tsorata shi, an ce za a yi maka jarabawa. Wannan kalmar za a yi maka jarabawa kowa ma tana hargitsa shi, tana razana shi. Saboda haka dama ya shigo a razane. Da ya san da abin da zai biya na kuɗi kai ya zo wannan tantancewan da ya biya.
Sosai kuwa.
Saboda shi a ce an sa shi a gaba ana mishi tambayoyi, shi ya san da wuya ya kai, saboda bai san abin da za a tambaye shi ba. Na biyu, a yanayin da ake sa mutum a kewaye a sa shi a tsakiya, kowa na kallon shi, da ya ɗaga kanshi sai ya kalli kowa shi ke kallo, dole hankalinsa ya tashi.
Haka.
Sannan na uku, su masu yin tambayar su ma da yawa sukan yi ne a yi tambaya irin ta ƙure.
Ayya.
A ƙure mutum saboda ya nuna kasawar shi. Amma ba manufar tantancewan kenan ba.
Manufar shine a dai tabbatar cewa ya san abin da yake yi, kuma idan ya je ba zai ba da kunya ma dukiyar shi ba, ba zai ba Allah kunya ba, shi ma ba zai ba kanshi kunya ba.
Haka.
Babban abin da nake so in ja hankalin masu saurare da kallo a cikin wannan darasi ko kuma wannan bayani da Prof ya yi shine ba ma wai ɗan Fulani da ya zo daga daji ba wanda bai saba shiga cikin mutane ba. Ai akwai waɗanda suke 'yan birni ne, sun zo sun zauna irin wannan kujera, aka tambaye shika-shikan musulunci, ya ce shika-shikai, aka ce shika-shikan musulunci, ya ce da wani shishiken musulunci da ya fi sarkin Kano, da ya fi sarkin Zazzau, da ya fi shehun Borno, ya fi sarkin musulmi, ya fi ka kai ma da kake zaune a nan gurin. Allah kuwa, kai ma da kake zaune nan, kai ma wani shika-shikai ne.
Kanka ne.
Masha Allah.
Eh, kai ma wani shishiken gaske ne. Allah kuwa, a duba da kyau mana gani, akwai gyara ne cikin magana ta?
Masha Allah.
Ya kalli mutane. Kaga shi wannan dabara yake so ya mutane ya kauce. Akwai bambanci tsakanin shi wannan da wancan na farko.
Haka.
Wancan na farko ya tsorata, shi kuma wannan ba tsorata yayi ba, wayo yake so ya nuna barikanci, dan dan bariki ne.
A sosai.
So yake kauce ma tambayar ne kawai a yi dariya a tashi a ce mishi zo ka wuce. Kuma darasin da ke ciki shine a sake fitarwa a nuna mutane dole ka je kai karatu kafin ka je aikin haji. Aikin haji ba kamar sallah ba ce a Najeriya wanda in ka je ka bi liman ka ɓoye wato jahilcinka.
Haka.
In yi kabbara kai kabbara, in yi ruku'u kai ruku'u, in yi sujada kai sujada, in yi sallama kai sallama, ba wanda zai gane
Sosai.
inda ka nufa. Amma aikin haji tun farko sai ma ka san wani irin hajjin za ka yi, saboda kaga shi wani yana da muhimmanci. Sannan na biyu, su masu yin tambayoyi, wato ai da kamar yadda shi Prof ya faɗa, a Kaduna ake wannan tantancewar. Duk inda kake ma sai ka zo Kaduna an tantance ka misali. To daga baya aka mai da shi da sauƙi, aka ce kowace ƙaramar hukuma ta tantance.
To a ita jihar Kaduna kenan.
Eh, a jihar Kaduna a lokacin nan. Na san kuma sauran jihohi su ma sukan yi nasu ƙila ƙananan hukumominsu.
Haka.
Waɗansu ma a gundumominsu. To kaga abin da nake fata nan gaba, kada a ce an yarda wannan abin saboda ana zaton kamar an kawo zamani. Dan yanzu ai an zamanantar da al'amarin.
Sosai.
Tunda yanzu a cikin adashin gata da kuke na hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, ai kaga ma mutum zai shiga ne kawai ya je ba da bayanin a cikin asusun da ake yi, ya zuba kuɗinsa, kuma sai lokacin tafiya ya yi a yi sauran bayani.
Wato ban tare numfashinka ba, tambayar da nake so in ma professor kenan. A bisa shawara, idan wannan harkan tantancewan za a yi ta yanzu, a maimakon a yi wannan katon kwamitin da ake yi ga mutane da dama, ya kake tsammani, ya kake ba da shawara in za a yi a inganta?
Eh, kamar yadda din misali aka ɗauki matakin rage ƙagaran mutane da firgita su a ce sai sun zo Kaduna misali. Kaga wannan mataki ne wanda yake kan hanya. A tsayar da ita a ƙananan hukumomi ko gundumomi ma. Sai dai kuma a tambayoyin, duk da Malam Shehu ya haska mana cewa aikin hajji mutum shi zai yi da kansa. Sai dai a lazimta ma mutane misali sa malaman da za su riƙa zama, ai mutum zai iya azuma ɗin amma kafin ya je ya riƙa tambaya. Tunda wannan kamar ai mafi karanci ne a yaya kana da ainihin yan madafan farko na ainihin sanin inda ka dosa aikin. Domin ai za ka ga aikin haji kamar yana da sarƙaƙiyar da wani lokaci ana cikin aikin ma ana tambaya.
Sai an tambaya.
Sai an tambaya.
Haka.
Kamar yadda suka zo nuna, sahabbai suka ta ya Rasulullah ka za a yi a sanar.
Haka. Masha Allah.
So na ganin kamar yadda Dr. Shehu ya alamanta, lalle ne a rage.
Na'am, wato a sauƙaƙa a A sauƙaƙa a yassara, sannan kuma a wannan Ya kasance ita su tambayoyin ba na ƙure ba ne, saboda dai a
samar da yanayin da zai firgita. Haka. Na shiryatarwa ne da kuma sawa a hanya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Alhamdulillah, jama'a, nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati mai zuwa, za mu kawo muku sabon shirin. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.